Da ya dunkulo kuɗi dunkulkul, naira na gugan naira, ₦850,000. A nan masallaci ya aje musu cikin bakan leda, ya ce malam aje a sa kuɗin karatu. Eh, ₦850,000. Ya ce aje companion ɗin nan, aje a ƙara sakawa. Muna masa addu'a ta fatan alkhairi, Allah ƙara yalwata arzikinsa, Allah ya ƙara yauƙaƙa arzikinsa, Allah ya kaɗe masa hau dukkanin hanyoyinsa na nema, Allah ka ƙara buɗa masa, Allah ka tsare shi da sharri na 'yan zamani, Allah kuma ka yawaita mana ire-irensu. Haka ya aje mana ita ƙasa a leda. Ni kuma ina ji na kira GM na ce to kai ranka daɗe, ga fa ta sauka fa. Ta sauka da ɗumi-ɗuminta. Ba ta wucewa daren nan ne ka ba wallahi daren na damƙa masa na ce gashi na ji a ita karatu yanzu mun ƙara iban wata 6 a kamfanin ya fi mana wata 6 tun daga wannan Mayu ko June, July, Augusta, September, October har zuwa wannan watanni insha Allah ta'ala mun kashe dawun alaji, mun kashe dawun. Namu ba irin nasu ba ne, ba kuma maula muke zuwa mu yi ba. Ballantana in ka ga waye muka ce ga sunan in bala'i nan so suke a ɗauki nauyin karatunsu. A'a, sai na bi ka gida in ce ka ɗauki nauyin karatu na wani. A'a, a'a, insha Allah ta'ala babu rana. Insha Allah ta'ala babu rana da ƙarfin ikon Allah. Kuma abin zai yi ta tafiya da ƙarfin ikon Allah insha Allah ta'ala. Yana ma cikin tafiya, ba wai tsaye yake ba abin Allah, yana ma cikin tafiya. Muna ce ma Allah mun gode. Saboda ka Katsina maza mu da matan mu masu Qur'ani ne. In ka ji turjiya to turjiya dai turjiya ce. Amma ba wai dan ba a fahimta ba, dan ba a gane ba, an gane. Kuma wasu na nan wallahi suna so su bi, suna tsoron iyayensu. Wani ma cewa billahi lazi in har ka tafi tafiyar nan to baka cin gado na. Kada ka mutu baba. Sai dai matsalar inda take shine, ka san suka shirya wani shiri suka ce akwai mawani'ul irsi, ma'ana ababen da ke hana gado. Min mawani'il irsi ikhtilafud din, na daga ababen da ke hana cin gado sabanin addini. Domin an ce la yarithul muslimul kafira walal kafirul muslima. Suka ce musulmi baya gadon kafiri, ballantana kafiri ya gaji musulmi. Saboda ka ba gado. Shi kuma alqur'ani abin da ya faɗa maka wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'din fi kitabillahi min almu'minina wal muhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Allah ya ga maka a ƙur'ani gado jini yake bi ba addini ba. Ƙur'ani ya ce gado jini yake bi ba addini ba. Suratul Ahzab ya ce maka wa ulul arhami, ma'abota zumunta, ka gani na jini, sashen su ya fi cancanta ya gaji sashi, aula bi ba'din, sashen su ya fi cancanta su gaji sashi fi kitabillahi. Amma fa a littafin Allah, in ka fita littafin Allah to ba wannan. Amma cikin Qur'ani dan uwa na jini shi ke gado. Sai ce maka me? Aula minal mu'minina, shi dan uwa na jini ya fi cancanta ya gaji dan uwansa na jini fiye da mu'minai, wal muhajirina fiye da dan uwa na hijira. Abin da aka faɗa kenan. Kawai me ake buƙata? Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Abinda kawai zaka yi ma dan uwanka na addini, dan uwanka na imani, dan uwanka na hijira, shine ka masa abin da ya kamata kafin ka mutu. Kana da rayuwa to ka gina masu wani katafaren masallaci, ka gina masu wasu manya-manyan gidaje, Ka taimaka masu su zama mutane. Idan ka mutu, to sai da'awarka ta tabbata, addinin ka fahimta ka ta tabbata, su kuma ƴan uwanka na imani su tabbata. Amma idan ka ƙyale baka taimaka ma ƴan uwanka na addini ba, ka mutu, dama ƴaƴanka ba su da alaƙa da ƴan uwanka na imani, ƴaƴanka ba su da alaƙa da ƴan uwanka na addini, ƴan uwanka ba su da alaƙa da ƴan uwanka na addini, to da ka mutu duke za su danne. Allura ba ta ƙara zuwa makarantarku, ballantana zare. Ka fahimci abin? Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa, sai dai ku aikata ma ƴan uwanku abu wanda yake wanda ya dace, ku ba su jari, ku taimake su da wuraren zama, ku ba su abubuwan da ya kamata. Kana zalika fil kitabi masdura, wannan haka yake rubuce a littafin Allah. A can Lauhul Mahfuz ma haka yake rubuce cewa dan uwa na jini ke cin gado ba dan uwa na addini ba, a Qur'ani. Kuma munan Katsinawa, ka gane ai, idan ka je nan wajen Malumfashi, ka je nan wajen Kafur, ka je nan wajen Kankara, ka gane ai, Kankara ma na ciki alaji. To za ka samu gida ɗaya tsohon shi ba ma guje ne, shi tsohon ba ma guje ne, ‘ya'yan kuma wasu kiristoci wasu musulmi. Idan wannan ba magujen ya mutu, gado na waye? Na ‘ya'yansa ne, musulmuhum wa kafiruhum, musulminsu da kafirinsu. Ka gane, muslimuhum wa kafiruhum. Ai daga muslim sai kafir ne ai ko? Ah, ai uban kirista ne, shi kuma dan musulmi, sai ka ba gado in juwa. Ai uban musulmi ne, dan kirista ne, ba gado in juwa. Wace ayar ta yi bayanin? Amma su barazana cewa in fa suka shigo to ko na mutu ba za ka gado na ba, ba za ka gaje ni ba. To kuma tsoron wannan kada ya mutu ba gadon ya shiru ya fakare. Kuma waɗannan da ta masu irin wannan magana da kai mutum da ka bakin cewa in ka mutu na mutu ba za ka ci gado ba, ya kaya ne ai. Amma alhaji wanda ke gidan haya ya magana ya mutu ka ci gadon zato, dama gadon me za a ci in dai ba ni bashi ba? Alhaji, me za ka bari? Muna cewa alhamdulillah. Dan wanda ya wannan hidima, Allah ta'ala ka sa cikin mizanin kyawawansa.
Amin.
Allah ka dagar da ƴan uwa ire-irensa, domin akwai masu abin. Sai dai me zuciya ce ta yi rauni. Wallahi wanda ya wannan aikin ko yake wannan aikin, na rantse maka da Allah, in an ce maka gashi baka taba cewa shine zai yi. Shi yasa ka sa maranka cewa imani a zuciya ne, ba yawan surutu da hayaniya ba. Ba kuma kullun zuwa masallaci ba ne, a'a, shi wani abu ne daban. Shi din ba ma kullun yake zuwa masallacin ba, amma zuciyar tana nan. Zuciyar tana nan masallacin. To ire-iren waɗannan muna masu addu'a. Allah ta'ala ya kai su matsayin da shi kaɗai ya san matsayin. Domin ka dai san in ya kai wani matsayi, ka san ni ma na kai ai. Ai ni ban maka addu'a haka kawai a banza. Ka gane ai. Da biyu nake yi alaji. Eh, da biyu nake yi. Ƙwarai ma kuwa. In an abun nan kuma sai a abun nan. Kaga abun nan? Baka abun nan ba, Allah ya sauwaka. Minti 41 ba a sa mic ba, haka ake ta karatu. Masu aikin ne. Wai duka ɗan kwana nawa ne har ka manta? To, Allah ya sauwaka. Allah ka iya mana da iyawarka. To ku masu saurari wanda za ku saurara ta audio sai ku yi haƙuri, za ku ji hayaniya sosai.